Ai ba zan iya bacci ba har sai na baku labarin nan abin da ke faruwa. Bayan dai koke-koke da shi Donald Trump yake yi a duniyan nan fa akan cewar fa lallai ilalla a zo a samu a tsagaita da wuta, yana ta neman hanyar da za a bi a samu a tsagaita da wuta tsakaninsa da ƙasar Iran. To a yau dai an cimma matsaya. Yau ba shi kaɗai yake surutansa ba. Domin kamar da kuke gani, wannan shine bayanai da ya fito daga ɓangaren Donald Trump, inda yake cewa ya amince da a tsagaita da wuta tsawon na sati guda 2, ba a kai farmaki ko ina ba. Sannan baya ga haka, da buƙatar kuma Iran ta buɗe Strait of Hormuz. Kan taƙaice muku da duk wannan abin ya faru ne fa sanadiyar ƙasar Pakistan da ta shiga tsakani, ta nemi a samu wannan tsagaita da wuta a tsakani. Sannan ƙasar Pakistan ita ta ruwa ta yi tsaki, ta roƙi ƙasar Iran akan cewa fa a zo a samu a zauna a sulhunta a samu tsagaita da wuta. Yau bayan kalaman Donald Trump, sai gashi a wannan tsagin suma Supreme National Council na ƙasar Iran fa suka ce sun amince da wannan tsagaita da wuta na tsawon mako 2. Ma'ana, majalisar koli ta ƙasar Iran ta amince da tsagaita da wuta na tsawon makonni guda 2, amma bisa wasu sharaɗai. Abu na farko dai, wannan tsagaita da wuta baya nufin fa an kawo ƙarshen yaƙin, domin ita Iran ta ce ba fa lokacin kawo ƙarshen yaƙi bane, a'a a'a, sai an ci gaba da wannan yaƙin. Sai abu na biyu kuma shine, sun ce fa har yanzu hannunsu yana kan kunama, da zarar ƙasar makiya ta yi wani kuskure da tare da wannan yarjejeniya da aka yi, to wallahi za su mai da martani fiye da wanda suka yi tsammani. To a ƙarshe dan yanke muku labari ya koma gajere, an samu tsagaita na wuta na tsawon mako 2, amma sharaɗin da ƙasar Iran ta gindaya kun ji shi na faɗa, sannan sharaɗin da ita ma ƙasar Amurka ta faɗa kun ji shi na faɗa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, Iran fa har yanzu ba ta yi magana buɗe Strait of Hormuz ba. Sai dai masana da dama sun ce a tunda ta ce ta amince na wannan tsawon mako 2, haka na nufin dai za a bar Strait of Hormuz kowa ya amfani da shi, tunda yarjejeniyar ta ƙunshi cewa babu kai farmaki wa juna. To a ƙarshe dai, shin wace ƙasa ce ta nasara a cikin waɗannan ƙasashen guda biyu? Ku bani amsa a comment section. Duk da na san amsar, to ya kamata dai na tambaye ku.
Labari da zafi-zafinsa, kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Koriya ta Kudu ta bayyana cewa ta tsare wani sojan Koriya ta Arewa bisa zargin karya doka tare da tsallaka iyakar ƙasar ya shiga cikin Koriya ta Kudu. Me ya bayyana zuwa yanzu? A cikin wasu sabbin rahotanni kafafen watsa labaran ƙasar Koriya ta Kudu, mahukuntan ƙasar Koriya ta Kudu sun bayyana cewa sun kame wani sojan ƙasar Koriya ta Arewa sakamakon tsallaka iyakar ƙasashen mai matuƙar tsaro da ya yi a wannan makon. Kafar watsa labarai ta Yonhap ta bayyana cewa sojan ya ƙetare wata iyaka mai matuƙar tsaro wadda ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wadda ake wa laƙabi da DMZ, Demilitarized Zone, wani guri da ke cikin guraren da aka fi tsaro da tsaro a kansu a faɗin duniya. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa jami'an Koriya ta Kudu na ci gaba da ƙara zurfafa bincike domin gano dalilin da ya sa wannan soja ya tsallaka. Sai dai wata majiya ta bayyana cewa da yiwuwar sojan ya tsere da ƙasar Koriya ta Arewa domin neman mafaka a yankin kafin kama shi. Sai dai wata majiya ta bayyana cewa akwai yiwuwar sojan ya tsere da ƙasar Koriya ta Arewa ne zuwa Koriya ta Kudu domin neman mafaka. Sai dai kawo yanzu babu wani rahoto na hukuma wanda ya tabbatar da wannan al'amari. Rahoton ya bayyana cewa a lokuta da dama 'yan Koriya ta Arewa na yunƙurin tsallakawa zuwa Koriya ta Kudu domin neman rayuwa mai kyau sakamakon matsin tattalin arziki da kuma yanayin tsaro na ƙasa. Sai dai an bayyana cewa wannan tsallakawa ta wannan mashiga fa bar ce kasancewa cikin lafiya ba, kasancewar matukan matakan tsaron da aka tsarora a wannan mashiga. Sai dai ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Koriya ta Arewa bar tabbatar da wannan bayani a hukumance ba. Wani sojan Koriya ta Arewa wadda shugaban ƙasa Kim Jong-un ke jagoranta ya tsallaka zuwa yankin Koriya ta Kudu, fadar Seoul, yayin da dakarun ƙasar suka cafke shi.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta kai munanan hare-hare zuwa sansanin sojin Amurka da ke Kuwait da Bahrain, wanda bayan ta kai wa'innan hare-hare ta ce ta samu abin da take so. Sakamakon hare-haren ita kuma da rundunar sojan Amurka ta kai ƙasar Iran, yankin Sirik da Hormozgan da wasu yankuna a Bandar Abbas, wanda ita ma ta ce ta kai ma ƙasar Iran munanan hare-hare, wanda an ji ƙaran fashe-fashe abubuwa da dama. Ita kuma ƙasar Amurka ta ce ta kai wannan hare-haren ne sakamakon kai mu wani jirgin ruwa na dakon kaya again na ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin ta yi, wanda Iran ɗin ta musanta, ta ce tana nan akan bakanta, muddin wani jirgi ya bi hanyar da ba daidai ba sai ta kai mai hare-hare kuma ta tarwatsa shi. Bayan tsagaita wuta, bayan duk kai ruwa rana da aka yi da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake so ya dakatar da batun tsagaita wutan nan, to wannan rikice-rikicen kuma sun ci gaba. Shin tsagaita wutan ya watsi ne ko ya ake ciki? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.